Masu sauraron mu, barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku, wanda a yau za mu fara kawo muku wani sabon littafi mai suna Bariki na Fito, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Dan Malikin Kawo ta ɗau nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa da yadda za ku dinga samun abinmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci. Maraban Jos, Kaduna. Garin Kaduna gari ne da yake da mutane daban-daban wanda ya tara ƙabilu iri daban-daban. Wata yarinya ce tsaya ƙofar wani shago, ta sha wando tirikwata, ta sa top ɗamamma, kanta ya sha attachment brown da baki. Kallon mai shagon da ya ce, "Garba, ba ni sigari kwali ɗaya." Ya ce, "Wani iri?" Ta ce, "Benson mana, ka san ita nake sha." Dariya ya ce, "Haka ne zi." Ɗaura fuska ta yi tare da faɗin, "Mai kace?" Ya ce, "Au, afuwa, Bariki na Fito." Kai tsaye ta ɗaga kai alaman jin daɗi domin ya kira ta da sunan da ta fi so. Miƙa mata sigarin yayi, ta amsa tare da bashi kuɗin, ta yi gaba abinta. Mutumin da ke zaune kusa da Garba ya ce, "Kai duniya, ina za ki da mu?" Garba ya ce, "Mai ka gani?" Mutumin ya ce, "Kalla yarinya ƙarama wacce bata wuce shekara 10 ba, amma ta ɓata rayuwarta." Garba ya ce, "Kai dai bari, ai in dai kana cikin wannan anguwan zaka ga wacce bata ma kai ta ba, wallahi yanzu duniya ta lallace." Mutumin ya ce, "Kai, Allah ya shirya mana zuri'a." Garba ya amsa da amin. Tafiya take tana kaɗa ledan da aka sa mata sigarin a ciki tana yar waƙa. Wata yarinya ce ta zo da gudu tana faɗin, "Bariki na Fito, yanzu direba ɗin wannan Alhaji ɗin nan naki ya wuce, ya daɗe yana jiran ki baki dawo ba." Kallon mai faɗa mata saƙon ta yi tare da faɗin, "Ware da ya tafi, domin inda yana na dawo ba ma bin shi zan yi ba." Ta ci gaba da faɗin, "Haulat, kin san wace ce ni? In dai kika ga na bi mutum sau ɗaya ban ƙara kula shi ba, ke ma kin san dalili." Dariya Haulat ta saki irin ta yan bariki tare da sakin shewa. Jin ta saki dariya da wani ɗan daudu da ke nesa da su ya zo yana faɗin, "A wannan shewan da gani na ƙaruwa ne, me nawa ka san?" Har ta ce, "Kai, ka ji mayan kuɗi." Ce, "Ke dakata, me wani mayan kuɗi? Sai ka ce namiji ne a gaban ki, ki ce maryar kuɗi." Haula ta ɗaka mai duka a ƙirji tare da faɗin, "Afuwan, na tuba, ashe yar uwa ce ta zo." Fari yayi da ido tare da faɗin, "Yanzu kika yi magana, yar uwa." Kallon Bariki na Fito yayi tare da faɗin, "Ke dai wallahi Bariki baki da mutunci, tun ɗazu nake kiran ki kin ki ɗaukan wayata, yanzu fi sabilillahi kin kyauta kenan ki dinga zubar min da mutunci. Tun ɗazu direba ɗin Alhaji Madi yake nan yana jiran ki amma shiru, ki sa ya maida ni karamar mace, kin kyauta kenan?" Yana magana yana kama ƙugu alamar ran shi ya ɓaci. Bariki na Fito ta kalle shi ta ce, "Haba hajiya ta, ke ma fa kin san tunda na ki dawowa akwai dalili." Ya ce, "Me dalilin? Na ga dai kamar gudun wannan mutumin kike, yana son ki da alkhairi kina gudu. Ki duba ki ga yau sai da ya ba direba ɗin shi 100,000 ya ban, amma saboda bura uba irin naki kika ki ɗaukan waya." Ta ce, "Kai hajiya, ke fa, kai hajiya ta, ke fa kin san haka kawai ba zan dinga gudun sa ba wallahi, ayabarsa karama ce yanda kika san ƙaramin yatsa na." Salati ya saki tare da faɗin, "Na shiga uku, na yi gamu, ki ce tsinken nashi karama ce. A baki koma ba yo mai ake da maza, ai a wai bari zan baki wani." Fari ta yi da ido tare da faɗin, "Yanzu na ji batu." Ta wuce cikin gidan da take zaune inda mata ne kala-kala. Gidan babba ne, ɗakuna akalla sun kai 50. Wani akwai toilet a ciki, wani kuma babu, sai dai su yi amfani da na waje, wato general toilet kenan. Wannan gidan ba gidan kowa ba ne sai na wata tsohuwar 'yar duniya wacce suke kira da Magajiya. Mata ne masu zaman kansu a gidan. Duk wacce ta fito bariki, inda tana da kuɗi, Magajiya za ta bata haya. Sannan idan kika haɗu da ɗaya daga cikin 'yan daudin gidan, za su dinga baki customers wanda za su dinga zina da ke suna baki kuɗi. A cikin 'yan daudin gidan akwai Hajiya Babba wanda bariki na Fito take ce ma hajiya ta. Sannan akwai Habib, sai Jamil, su uku ne 'yan daudin gidan. Idan suka sa ki gaba kin bani. Bariki na Fito farkon zuwan ta gidan da Hajiya Babba ta fara haɗuwa, sai ya sa shine uwar ɗakinta. Bariki na Fito kyakkyawa ce ajin farko, ga diri wanda ya amsa sunan shi diri. Doguwa ce, tana da kyau na bugawa a jarida. Alhaji Madu sanata ne wanda Hajiya Babba ya haɗa Bariki na Fito da shi, wanda haɗuwansu na farko da shi bata ƙara bari sun haɗu ba. Domin a cewar ta ayabarsa ta yi mata ƙarama, ta fi son babba wacce za ta ji ta can ciki. Wannan kenan. Ko da Bariki ta shiga ɗakin ta, toilet ta faɗa ta yi wanka. Tun tana baya take jin knocking amma bata fito ba, sai da ta gama wanka ta fito ɗaure da tawul a cikinta wanda ya tsaya daidai cinyarta. Ƙofar ta nufa ta buɗe.
Ta buɗe ta ga ɗaya daga cikin 'yan daudin gidan ne. Ta ce, "Habib, lafiya wannan bugun ƙofar haka?" Ya ce, "Ni fa ban son rashin mutunci, me wani Habib? Dan iya ɗin da zaki ƙara ki ce Habiba shine kike yashi? Gaskiya bariki na fito, ban son ɗiban albarka." Dariya ta yi tare da faɗin, "Haba ƙawata, shigo daga ciki mana." Shigowa ya yi tare da zama ya ce, "Kin gani abun ƙaruwa ya kawo ni, wallahi wani baƙo ne ya zo nan daga Abuja, shine ya ce in haɗa shi da yarinya kyakkyawa mai tsafta. To yana faɗin haka na ce bari in zo wajen ki don kaf matan gidan nan kin fi su. Tashi tashi dan Allah ki shirya mu je in kai ki, dan shi wannan mutumin da lokaci yake aiki." Tashi ta yi tare da ɗauko mai ɗinta, kallon shi ta ce, "Bari in shirya to sai in fito." Taɓa baki yayi tare da tashi yana faɗin, "Na ga ai duk abu ɗaya ne, abu ɗaya gare mu, me na wani ɓoye ɓoye?" Fita yayi tare da faɗin, "Ki yi sauri dan Allah." Ta amsa da to. Bata wani daɗe ba ta shirya cikin wani shegen lace mai kalar red wanda aka yi mishi wani tsinannen ɗinki. Gaba ɗaya rabin nononta a waje yake domin kayan yayi mugun kama ta, riga da siket ne. Duk wani sura da ke jikinta ya fito. Wani ƙaramin gyale ta sa a kanta sannan ta fita, inda ta samu Habib yana jiranta. Tana zuwa suka nufi titi inda suka hau keke napep har zuwa Bafra Hotel inda bakon ya sauka. Direct number ɗin ɗakin da ya faɗa musu Habib suka nufa, suka yi knocking ya buɗe ƙofar. Bayan sun shiga, idon shi na kan Bariki wacce ta gama tafiya da hankalin shi. Bayan sun gaisa da Habib, ɗauko kuɗi ya ba ma Habib tare da faɗin, "Wannan tayi." Dariya Habib ya tare da amsan kuɗin ya wuce. Mutumin matsowa ya kusa da Bariki da take taunan cingam ya ce, "'Yan mata, baki ce komai ba." Murmushi ta yi tare da kai hannunta kan ayabarsa. Shi kan cak ya tsaya don tun da ta shigo ya ji mugun sha'awar yarinyar ta kama shi. A hankali ta furta, "Abin naka babu laifi." Dariya yi tare da faɗin, "Ai sai kin maji ta ta shige ki." Dariya ita ma ta yi tare da faɗin, "Sau nawa kake yi a lokaci ɗaya?" Ya ce, "Ina yi sau biyu, sau uku." Ta ce, "Okay, ka yi ƙoƙari, amma kafin nan waye kai? Don sai na san mutum nake yarda da shi." Ya ce, "Sunana Salis, ɗan majalisar tarayya ne ni." Ya ce, "Yayi." Tashi ta yi ta fara cire kayan jikinta sai da ta yi tsirara sannan ta kalle shi wanda ya kafe ta da ido kamar maye. Ta ce, "Na yi kuwa?" Tana magana tana juyawa. Tashi yayi ya kamo nononta da ke tsaye kyam ya fara shafe su. Lokaci ɗaya idon shi ja da tsabagen sha'awa. Shafa mata nonon yake yana murza mata kan nono ɗinta. Duk wannan abin da suke a tsaye suke jin ayabarsa ta yi tana harbawa. Kamo shi ta yi ta fara wasa da shi. Lokaci ɗaya jefa ta kan gadon ɗakin. Masarautar Zazzau. Kwance yake a makekin gadon shi wanda kallo ɗaya zaka magadon ka gane an kashe naira wajen haɗa shi. An kashe millions of naira wajen kayan gyaran ɗakin domin ya haɗu sai juyi yake akan gadon, da gani mafarki yake yi. Tashi yayi a firgice, duk yayi zufa, duk da kuwa akwai AC a ɗakin. Ruwa ya ɗauko ya sha tare da ajiyar zuciya. Ya rasa mai yasa yake mafarkin yarinyar nan a kullum ya kwanta bacci. Wannan mafarkin da ya yau ya ganta tana faɗin, "Yarima, Yarima na, kai nake jira kullum, dan Allah ka zo ka fitar da ni daga cikin wannan ƙangin." Ƙoƙarin matsawa ya kusa da ita don ya ga fuskanta, amma kafin ya kai inda take ta ruga da gudu. Ya fara binta kenan wata mota ta zo da gudu saura kaɗan ta bige ta. Shine ya farka. Abin da yake bashi mamaki shine kullum yana mafarkin yarinyar amma bai taɓa ganin fuskanta ba. Yana yawan ganin yarinyar cikin hijab da niqab, wani zubin ma cikin duhu. Abin yana damun shi, amma kuma dai miye, dole ya sami liman ya mishi bayani abin da yake faruwa. Waye wannan gaya din? Domin jin ko waye ne, ku biyo ni. To masu sauraron mu, mu ma a nan za mu dakata, sai a gobe za mu ci gaban shirin Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abun mu daga zarar mun ɗaura akan lokaci.